Ministan kasuwancin na Nijar ya girgiza 'yan ƙasa da wasu sabbin matakai da ya bayyana domin inganta kasuwanci a cikin ƙasa da kuma tabbatar da cewa matasan Nijar sun samu aiki daga kamfanonin cikin gida na Nijar. To amma wannan wani irin matakai ne? Da fatan za ku kasancewa da mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken wannan bayanai ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum masu bibiyar wannan channel tamu, barkanmu da sake saduwa da ku. A yau mun kawo muku wani muhimmin rahoto da ya jawo cece-kuce a Nijar. Bayan ministan kasuwanci da masana'antu Malam Abdullahi Saidu ya bayyana wasu sabbin manufofi da matakai masu tsauri da gwamnatin ƙasar ke shirin aiwatarwa. A cikin wata doguwar hira da aka yi da ministan, ya yi kalamai masu ƙarfi da suka shafi tattalin arziki, masana'antu, tsadar rayuwa da kuma yaƙi da cin hanci. Ya bayyana cewa gwamnatin da ake kira da ta Refondation ba za ta ci gaba da tafiya da tsofaffin hanyoyi ba, domin a cewarsa ƙasar tana cikin wani yanayi na musamman. Ga mahimman bayanan da ya bayyana. Na farko, ministan ya ce ba za a iya tafiyar da ƙasa mai fama da ƙalubale da dokokin zaman lafiya ba. Ya bayyana cewa ba za ka iya kasancewa cikin yanayi yaƙi ba kana aiki da dokokin zaman lafiya ba. Dole ne a daidaita tsarin aiki da yanayin da ake ciki. Ya ƙara da cewa gwamnati ba za ta barin tsofaffin dokoki su hana ta aiwatar da sauye-sauye da take son yi ba. Idan wasu dokoki suka zama cikas ga ci gaban ƙasa, gwamnati za ta sauya su maimakon ta zama bawa ga dokoki. Na biyu, ministan ya yi kakkausar suka ga wasu attajirai 'yan Nijar wanda suka fi kashe kuɗaɗe daga waje don siyan kaya daga ƙasashen waje, amma ba sa son gina masana'antu a cikin ƙasa. A cewarsa, ba abin karɓa ba ne mutum ya iya kashe biliyan 100 na sefa wajen shigo da kayayyaki daga waje, amma ya kasa saka biliyan 10 na sefa domin gina masana'antu a Nijar. Ya bayyana cewa wannan abu tsarin gwamnati, masana'antu ba zaɓi ba ne, wajibi ne a yanzu. Na uku, dangane da tashin farashin gasasshen nama, ministan ya kira ga jama'a su daina siyan idan farashin bai yi musu ba. Ya ce idan kilo 1 na ɗanyen nama yana tsakanin sefa jika 2.5 zuwa jika 4, amma ana sayar da gasasshen nama jika 10, to hanya mafi kyau ita ce mutane su sai ɗanyen nama su dafa a gida. Har ma ya ce uwar gida za ta iya maka miya mai daɗi fiye da yadda masu gasa nama za su iya maka haka. Kuma ya shawarci iyalai su rinka kiwon kaji a gida domin rage dogaro da kasuwar kawai idan farashin su ya yi tsada. Na huɗu, ministan ya bayyana wata doka mai tsauri da gwamnatin ta fara aiwatarwa domin ƙarfafa amfani da kayayyaki da ake ƙerawa a Nijar. A cewarsa, daga yanzu gwamnatin Nijar ba za ta sayi kayayyakin ƙasashen waje ba idan ana ƙera irin wannan kayayyaki a cikin gida Nijar. Ya ƙara da cewa duk wata ma'aikatar gwamnati ko hukuma da ta karya wannan umarni za ta iya rasa tallafin gwamnati. Wannan mataki, a cewarsa, zai ƙarfafa masana'antun cikin gida tare da samar da ayyukan yi ga matasa. Na biyar, ministan ya bayyana yadda yake yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya ce, ba na karɓar wani ɗan kasuwa ko mai zuba jari shi kaɗai a ofishina. Ya ce duk wata ganawa dole ne ta kasance a gaban wasu jami'ai domin gujewa zargin cin hanci ko wata yarjejeniya ta ɓoye. Ya kuma bayyana cewa ban zo ma'aikata domin in yi ni ina karɓar baƙi ba, na zo ne domin aiki. A cewarsa, babu wani fayil ɗin aiki da yake kwana fiye da sa'o'i 24 a kan teburinsa. Na shidda, ministan ya bayyana abin da ya kira babban tarihi a ma'aikatarsa. Ya ce cikin shekara guda kacal ma'aikatarsa ta samar da manyan dokoki guda 26. A cewarsa, wannan adadi ya kai kusan kashi 40 cikin 100 na duk dokokin da aka samar a fannin kasuwanci da masana'antu a tsawon shekaru kusan 12 zuwa 13 na jamhuriya ta bakwai. Ya kuma bayyana cewa ma'aikatar ta cimma kaso 100 cikin 100 wajen aiwatar da shirye-shirye.
Da aka tsara a ɓangaren masana'antu a cikin wannan shekara ta farko. A ƙarshe, ministan ya jaddada cewa gwamnatin Nijar ta ɗauki hanyoyin gina tattalin arziki mai dogaro da abin da aka samarwa a cikin ƙasa. Ya ce gwamnati za ta ci gaba da ɗaukar duk wani mataki da take ganin zai ƙarfafa masana'antu domin rage dogaro da shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje da kuma kare tattalin arzikin Nijar. Yanzu dai tambayar ita ce, shin kuna ganin waɗannan matakai za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin Nijar, ko kuwa akwai wasu ƙalubale da za su iya tasowa? Ku bayyana mana ra'ayinku a sashen commentaire. Sannan kar ku manta da liking, subscribing, sannan ku kunna alamar ƙararrawa domin samun sahihan labarai cikin harshen Hausa. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya mu. Muna fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da ba ƙasar mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa, da ma ƙasashen Afirka da ma ƙasashen musulmai baki ɗaya. Mun gode, sai kuma lokaci idan Allah ya mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.